Ga watan Zulqa'ada, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda kuma ya dace 13 ga wata na biyar 2024 miladiya alaihi salam, miladiya Annabi Isa alaihi salam Isa. Idan yawa ba su manta ba, muna karatu cikin babu shafa'a, ko za mu shiga cikin babu shafa'a. Babin da ya gabata, babin da ke mana magana dangane da sitirce al'aurar musulmi, mun samu mun kammala shi satin da ya gabata, wanda kai tsaye yau za mu shiga cikin babin da yake magana kan babu shafa'a, babin da yake magana kan ceto. Ceto shine ash-shafa'ati, kenan ceto. Babu shafa'ati, babi da ke magana kan ceto, ko bi ma'ana alfarma, ana iya kiran shi da alfarma. Ka yi ma ɗan uwanka alfarma ko ka nema masa alfarma wurin wani, shine ma'anar ash-shafa'a, ka cece shi. Kenan wannan ceto abu ne da ake so ga musulmi ya yi ƙoƙari ya cece ɗan uwansa yayin da yake da dama, yake da iko. Kaga ɗan uwanka na cikin matsala, ko ɗan uwanka na da wata buƙata, ka nema masa alfarma wurin wani don ya samu ya biya wannan buƙatar tasa. Ko kai kin ka yi masa alfarma ka biya masa wannan bukatarsa, ko ka sa baki domin nema masa alfarma. Wannan shine abin da wannan babi zai karanta da mu. Akwai tambayoyi da yawa da kusan guda sun kai guda bakwai da aka turo tun karatuttukan da aka gabatar a ranar Juma'a ma an samu wata tambaya da aka take da alaka da wannan karatu. Mukan tsaye da tambayoyin galibi sai mun ƙara karatu saboda suna ci mana lokaci sosai. Tambayoyin suna ci mana lokaci. Mukan jinkirta su galibi idan mun ƙare karatu in mun samu lokaci ya isa. Wanda ba mamaki mun samu sauran lokaci za mu zo da waɗannan tambayoyi da aka turo su. Ko da guda biyu daga cikin sun samu mu amsa. Malaki cewa babu shafa'ati, babi da ke magana kan ceto ko mu ce alfarma. Qala Allah ta'ala, na'am.
باب الشفاعة. قال الله تعالى: من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتاه طالب حاجة أقبل على جلسائه فقال: اشفعوا تؤجروا، ويقضي الله على لسان نبيه ما أحب. متفق عليه. وفي رواية: ما شاء.
Malaki cewa babu shafa'ati, babi da ke magana kan ceto. Muka ce ko ka ce ceto ko ka ce alfarma. Ka ceci mutum ko ka yi masa alfarma ko ka nema masa alfarma, duka yakan iya shiga ciki. Qala Allah ta'ala, Allah yake fara a cikin suratul Nisa, Allah ke cewa man yashfa shafa'atan hasana, duk wanda yayi ceto, ceto mai kyawu, shine man yashfa shafa'atan hasana, duk wanda yayi ceto, ceto mai kyawu, ya kullahu nasibun minha, to shi na da wani kaso na lada dangane da wannan ceton da yi. Cikon aya shine za mu ga kuma wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha, duk wanda ya ceto mummunan ceto, to shi na da wani kaso kenan na zunubi dangane da wannan ceton da yi. Kenan za mu ganin ceto kashi biyu ne. Akwai ceto hasan, ceto mai kyawu wanda yake da lada mai girma dangane da wanda ya yi shi. Sannan kuma akwai ceto sayyi'a, mummunan ceto wanda mutum zai samu mi zunubi dangane da wannan ceton da yi, ko dangane da wannan alfarmar da yi. Shine Allah yake cewa man yashfa shafa'atan hasana, duk wanda ya ceto, ceto mai kyawu, to yakul lahu nasibun minha, shina da wani kaso na wannan ceton da yi, bi ma'ana yana da lada mai girma dangane da wannan ceton da yi. Muka ce shine dan uwanka ne yana da wata buƙata wajen wani, kai kuma wannan mutumin kana yi masa magana nan take zai jin maganarka, to sai ka sa baki Dan wannan buƙatar ta wancan mutumin ta samu, shi ne ake kira ceto. Mutum ne misali, ko yana so ya sai wani abu, bai da cikon kuɗin da zai sai wannan abin, sai ka cika mishi, ka mishi, ka cece shi. Ko mutum na son karatu, yana so ya tafi wata makaranta wuri kaza ko gari kaza, bai san wani wanda zai zuwa wurin shi ba don ya taimaka mishi a samu sunan shi a wannan makarantar ko don a rubuta sunan shi, amma ya cancanta da shiga wannan makaranta, sai ka sa baki don ya samu wannan shahada ko don ya samu ma'ana wannan minha ɗin, minha ce yake nema, in bursu yake nema, ka sa baki don ka nema masa wannan. Shine ma'anar ceto, shine ma'anar bi ma'ana alfarma, ka nema masa alfarma, ko kai ka yi alfarma ko ka nema ma wani. Kaga wannan alfarma ce mai kyau, za ka samu mi, za ka samu lada dangane gare ta. To kuma akwai abin da bai cancanta ga mutum ba, kaga in kai masa ceto nan, kayi ceto da ke mummuna. Mutunan da bai cancanta ya zo wannan aiki ba ko ya samu wannan aiki, sai ka neman masa alfarma ko ka ba da cin hanci don ya samu wannan aiki, kaga kayi ceto wanda yake mummuna, da haka kana da zunubi dangane da wannan ceton da kai. An gane ko? Mutum ne ya karanci karantarwa, an sanya ma ya yi karatunsa duka da ya koya na koyar da ɗalibai ne, na an sanya man ne. Yanzu ana konkur ɗin samun aikin likita, sai ka neman masa alfarma wajen wani ɗan uwanka ko wajen ma'aikatar da kake ciki, ko kai kana da baki cikin wannan ma'aikatar, sai ka neman masa alfarma a sashi cikin wannan aiki. Kaga nan kai ceto mummuna, saboda ba abin da ya karanta ba ne kenan, ka sanya shi aiki na ya halakar da al'umma, kaga kai mummunan ceto. To nan kaga zunubi za ka samu. To duk ceton da ake so mu shine mu yi ceto na abin da mutumin nan ya cancanta a cece shi. Kaga ko lahira ranar tashin kiyama, mutanen da mutum zai ceta ba mutanen da mutum ya ga dama ba ne ba, sai mutanen da Allah ya so mutum ya ceta na ɗaya, kuma sannan sai mutumin da ya cancanci a cece shi, yana da wani aiki na lada, yana da wani sakamako na alkhairi da ya aikata a duniya. Kaga lokacin nan ne zaka cece shi cikin izinin Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ya ce cetuwa ne, saboda yana da wani kaso na aikin alkhairi, sai dai aikin alkhairin nasa bai kai ya samu aljanna ba, amma sai Allah ya ba da iko na cewa ka ceto wannan mutumin. Kaga ka cece shi. To amma mutumin da yake kahiri ne, kaga ba za ka taba ceto mutumin da yake kahiri ne ba, komi son ka da shi har abada ba za ka ceto shi ba, saboda kahiri ne, bai cancanta a cece shi ba. To shine Allah yake cewa man yashfa'a shafa'atan hasana, duk wanda ya ceto ceto mai kyawu, Allah ya ce ya kullahu nasibun minha, yana da lada, yana da sakamako dangane da wannan ceton da yi. Cikon aya sai ya ce mana wa man yashfa shafa'atan sayyi'a yakul lahu kiflun minha, wanda ya mummunan ceto to shi ma yana da kaso na zunubi na wannan ceton da yi, bi ma'ana na wannan alfarma da yi. Wa an abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, hadisi daga Abu Musa, yardar Allah ta kara tabbata a gare shi. Wancan micron ne na hannun naka. Mala yake cewa hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu Allah ta kara tabbata a gare shi, qala yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza atahu talibu hajatin aqbala ala julasaihi. Abu Musa yardar Allah ta kara tabbata a gare shi yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance idza atahu talibu hajatin, yayin da wani mabukaci ya zo wurin annabi da wata bukatarsa, wani mabukaci ne mai wata buƙata ya zo wurin annabi da annabi ya biya masa wannan buƙatar tasa. Mi annabi yake? Aqbala ala julasa'ihi, sai annabi ya fuskanci sahabban da suke zamne tare da shi, annabi ya kalle su, ya dibe su. Faqala, sai annabi ya ce musu ishfa'u tujabu, ku nema masa alfarma sai ku samu lada. Ishfa'u, ku neman masa alfarma, ku cece shi sai ku samu lada. Bi ma'ana abin da annabi ke so, idan wani mabukaci ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wa sallam yana so annabi ya bashi wani abu ko yana da wata buƙata wurin annabi, sai annabi ya dibi sahabbansa da suke zaune tare da shi, sai ya ce ku cece shi, ma'ana ku sa baki ku ce in bashi.
Kun san dalilin da yasa annabi yake haka? Sai annabi ce tu'jaru, za ku samu lada. Sai kuma a ba ku lada irin alkhairin da ni na yi na bashi wannan abun, kuma sai ku samu ladan wannan abu. Annabi na son wai kowa ya samu alkhairi, saboda in ba ku manta ba mun karanta wani hadisi baya, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa dan aike da ake tura shi da sako, wani kai ma wani kuɗi kaza, wani kai ma wani shinkafa buhu kaza, wani kai ma wani rago kaza, wani kai ma wani irin abu kaza na alkhairi. To irin ladar da wannan mutumin wanda ya wannan alkhairi ya samu, kai dan aiken kai ma sai Allah ya baka lada irin abin da wancan bawan Allah da ya tura ka kai wannan saƙon, sai ka samu lada da kai da shi duk da kuke wajen lada. To annabi bai so ya samu lada shi kadai. Ga mabukaci ya zo wurin annabi yana son annabi ya biya mishi wata bukatarsa. Annabi bai tunkushe ladan da annabi zai doka ya bashi, kaga wannan lada ta takaitu gawa, ta takaitu ga annabi ne shi kadai. To amma annabi sai ya ki ba da wannan abin, sai ya ce ku sa baki ku ce in bashi. To yayin da suka ce ya rasulullah a bashi wannan abun, to yayin da annabi ya bashi wannan abun, yanzu su ma za su samu lada irin kwatankwacin lada da annabi ya samu, saboda sun yi nuni akan alkhairi. Kuna fahimta ko? Shine abin da annabi ke cewa ishfa'u tujaru, ku cece shi, ku sa baki dan kuma ku samu lada. Annabi na son wai kowa ya samu lada waɗanda suke zama. Kamar yanzu kana so kai ma wani alkhairi ne, in ba ni son in takaitu da wannan ladan ne kadai, muna zaune tare da ɗaya daga cikin yan uwa ko abokai da muke tare da su, sai in ce ina so in yi ma wani alkhairi kaza, me ka gani? Sai kai kuma ka ce tabbat ya cancanta da wannan alkhairin, ayi mai. To yayin da na ba da wannan abin da ni da kai duk ladan sai ta zama to dai. Kaga menene ladan ba ta takaitu ba kadai gawa, ba ta takaitu ba kadai gare ni. An gane ko? Kaga in kai nuni akan alkhairi, to kaga in ka gamu da mutum mai kyashi wa, in ka ce ina so in yi ma wani kaza, ina so in ba wani kaza, sai ce a ga kai mai wannan mutum ba mutum ƙwarai ne ba. Kaga ya zama to manna'in lil khairi mu'tadin athim, mai hana aikin alkhairi. To ba shi ke nuna riya ba ne, a'a, akwai lokacin da zaka iya faɗin cewa ina so in yi ma wani alkhairi kaza, dan kana son wannan sahibinka, wannan abokinka ya samu wannan ladar da kai ma zaka samu, sai ka samu, sai ka faɗa mishi dan ya ce imai. To shine abin da wannan hadisi ke nuna mana. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Abu Musa al-Ash'ari yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza atahu talibu hajatin, idan wani ya zo wurin annabi da wata bukatarsa, yana son annabi ya bashi kaza, yana son annabi ya mishi kaza, to aqbala ala julasa'ihi, yanzu kai tsaye sai annabi ya dibi waɗanda suke tare da shi, waɗanda suke zaune tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ce musu mi? Sai annabi ce musu ishfa'u, ku cece shi, bi ma'ana ku sa baki dan in bashi abin da yake nema. Menene dalilin sa bakin su? To ujaru, dan kuma ku samu lada cewa kun yi aiki, kun yi nuni akan aikin alkhairi. Sai Abu Musa yake cewa wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma ahabba. Wa yaqdi Allahu, so da yawa Allah yake zartar da abin da Allah ya so ala lisani nabiyhi, akan harshen manzansa. So da yawa Allah madaukakin sarki yake zartar da abin da ya so ta harshen manzansa. Ma'ana ba wai dan kun sa baki kadai zai sa annabi ya ba da ba, a'a, Allah yana zartar da abin da Allah ya so ta harshen manzansa. Shine ma'anar wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma ahabba. Allah yakan zartar abin da ya so, bi ma'ana ta harshen manzansa. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi na Imam Bukhari, haka da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, ma sha'a, abin da Allah ya so. Ma'ana wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma sha'a, a wata riwaya Allah yakan zartar da abin da ya so ta harshen manzansa. Duk abu guda ne, ma ahabba da ma sha'a, abin da Allah ya so da abin da Allah yake so. Wannan hadisi na nuna mana bi ma'ana mu yawaita neman ma 'yan uwanmu alfarma. Idan muka ga wani da buƙata, sai mu sa baki don ya samu wannan buƙata, in ya cancanci wannan buƙata ya same ta. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما في قصة بريرة وزوجها قال: قال لها النبي صلى الله عليه وسلم: لو راجعته. قالت: يا رسول
Wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisi ya zo daga Abdullahi dan Abbas, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su da shi da mahaifinsa. Fi qissati Barira, ya ba mu labari ne dangane da kissar Barira. Wace ce Barira? Barira wata baiwa ce ta Aisha. Baiwa ce ta Aisha. Da Aisha ta inta ta, baiwar Aisha ce ita Barira. Yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su da ita da Aisha. Wa zawjiha, da mijinta, ita wa? Ita Barira. Kenan Abdullahi dan Abbas zai ba mu labarin ne wani abu da ya faru tsakanin ita Barira da mijinta. Wane ne mijinta? Wane ne mijin Barira? Akwai kyauta da zan ba da wanda ya faɗa mana mijin Barira. Mi sunan mijin Barira? Shiru nake ji. Mijin Barira shine Mugir. Shine Mugir. Shine mijin Barira. Shi ma bawa ne, intaccen bawa ne, baƙin fata ne kuma shi. Yana ɗaya daga cikin baƙaƙen fata daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai Ibn Abbas yake cewa a cikin kissar Barira da mijinta, kenan mijinta na an ɓoye shi, amma mijinta shine Mugir. Qala, shi Ibn Abbas yake cewa qala laha annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce ma Barira, law raja'tihi, da kin koma gidan mijinki. Menene kissa? Ita Barira muka ce baiwa ce ta Aisha. Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma ta inta ta. To yanzu sai ta aure Mugir, ta aure shi, mata da miji ne. To ana nan ana zamantakewa ta aure, sai aka ta samun kikikaka, rashin jituwa cikin gida, ba sa samun fahimtar juna. Shi kuma Mugira yana son Barira, tsananin so yake mata. Yayi yayi har ya kai ya sallame ta, ya sake ta, ya mata saki guda. Ka san wani bi mata aka yi musu saki guda ne don su dawo cikin hayyacinsu. To shi ya yi tsammanin in ya saki wannan guda, Barira takan zama to cewa ta wa'aztu, ta dawo cikin hayyacinta, ta in ta koma gida, watakila kwaramniyar gida da sauransu, irin jarrabawa da ake faɗawa ya an koma gida, za ki koma tare da ƙannanki, a baki wundi ko a baki matala ko a baki tabarma, a ce ka koma cikin ɗakin ƙannanki, abinci kuma sai wanda babanki ya kawo ko wanda mahaifiyarki ke so. Bi ma'ana dai akwai jarrabawa, mata sukan samun jarrabawa sai su gane cewa lalle ƙara zaman ina, ƙara zaman gidan miji da in koma gidanmu da zama, musamman da in mijin shi ma mai kyautatawa ne, laifin daga matan ne. To bayan Barira Mughir ya sake ta, sai ta komo inda Aisha, gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To shi kuma Mughir yayi Barira ta dawo, ta ce har abada ba za ta dawo ba. Yanzu sai ya nemi alfarma, ya yi kamun kafa inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo ce, ya Rasulullah, ina son ka sa baki domin Barira ta dawo gidana. Bayan tana bi ma'ana gidansu, ta koma inda Aisha. Ana fahimta ko? To shine da ya nemi alfarma, yana ganin cewa a duk duniya babu wani wanda zai iya ce ma Barira ta dawo kamar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, tun da shi yayi yayi ta dawo, ta ki dawowa. To shine qala laha, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo wajen Barira, sai yake cewa law raja'tihi, ya ke Barira, ina ma kin koma gidan mijinki, ina kin koma wajen Mughith. Qalat, sai Barira take cewa, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ta'muruni, shin umarni ne kake bani? Domin Annabi ba da umarni dole ne, dole ne, ka so ko baka so ba, umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajibi ne mutum ya aiki da wannan umarnin Annabi. Shi ne sai ta tambaya ta ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ta'muruni, shin kana bani umarni ne? Kenan abin nan ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala, sai Annabi yake cewa, innama ashfa'u, ina nema masa alfarma ne, kamun kafa ne Mugir ya zo wurina, ina neman masa alfarma ne ki koma gidan shi. Qalat, sai Barira take cewa, la hajata li fi, wallahi ba ni da buƙata da shi, bi ma'ana wallahi ba zan koma gida ne ba. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa baki, tace ba za ta koma ba, saboda ta tambayi Annabi Shin umarni ne ta koma gidan shi ko bi ma'ana shawara ce? Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bai ci umarni ne ba, sai ke cewa alfarma ce. Ashfaq bi ma'ana innama ashfaq, ni alfarma nake neman masa, ceton shi nake so na yi, ina kama mishi kafa ne nake koma gidan shi. Sai ta ce la hajata li fi. A wata riwaya ma cewa ta yi ko da duk duniyar ga Mugir ya kawo mata, har abada ba za ta koma gida ne ba. Saboda ita maslaha ta aure ba a tilasta mace a ce sai ta koma. Kaga da ana tilastawa, da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kamata ya tilasta Barira ta koma ina, ta koma wajen Mugir. Da Annabi ne zai yi wannan. Kuma cikin ikon Allah, Allah sai ya jarabci Mugir da tsananin son Barira, ya kamu da ciwon son ta. Kaga hatta addinin Musulunci ya tabbatar da soyayya. Shi yasa ya ce Allah shi jarabtuwa da ciwon so, to wannan an yi mutumin nan mummuna abin. Allah ya jarabce ka da son wadda kake so, ita ba ta son ka, to ka shiga kuma ka shiga tashin hankali. Kana son mace amma ita ba ta son ka. Bakin jarabawa da za ta sa mutum ya shiga cikin damuwa, mutum ya shiga cikin kuka, mutum ya shiga cikin tashin hankali, babu abin da ke kawo wannan illa Allah shi jarabci mutum da wadda kana son mace ita kuma ba ta ƙaunar ka. To cikin jarabawar da shi Mugir ya fara, yana matuƙar son Barira. Har Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa ina tausaya ma Mugir. Hanya yake bi, duk hanyar da ya san Barira ta bi, wannan hanya yake bi yana zubar da hawaye, kuka yake yi da idanun shi saboda Barira. Ice yake hawa yana rera mata baiti, yana bi, in an ce mai ga Barira can ta wuce, da gudu yake bin wannan hanya yana ƙaunarta. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ina tausaya ma masoya kamar yadda Allah ya sharabci Mugir da tsananin son Barira, ita kuma ba ta son shi. Kadiba sahabi ne yake kuka akan soyayya, sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma ta ce babu wanda take ki kamar shi. Kaga soyayya tabbata ce, kuma Musulunci ya tabbatar da ita, kuma abu ne da Allah ke alakanta zuciyar wani ya je yana son wata, ko wata ta ji tana son wani. Dan haka in ka ga mutum Allah ya jarabce shi yana son wata, ita kuma ba ta son shi, kai mishi addu'a kuma ka tausaya mishi. Akwai abin tausayi, a tausaya ma bawa Allah. Abu ne wanda mutum ba zai sanin raɗaɗinsa ba sai in Allah ya jarabci mutum da irin wannan son. Kana son wata, kana tsananin son ta, ita kuma ba ta son ka. Kamar yadda Allah ya jarabci Mugir dawa da Barira. Kadiba har Annabi ya sa baki dan ta so shi, kuma dan shi maida ta ta koma gidan shi fa, ta ce har abada ba za ta koma ba. Ta ce ba na buƙatar shi, kuma ba ta koma ba har abada. To wannan hadisi in muka duba cikin babin da yake mana magana ceto, ga Annabi ya ceci ko Annabi ya yi ma Mugir alfarma, ya nema masa alfarma wurin Barira, duk da buƙatar bata biya ba, duk da buƙatar bata biya ba. An yi sulhu, sulhun bai yi ba. A nan ne malamai suke cewa ba a cilasta mace ta koma gidan mijinta, ko ba a cilasta mace ta auri wanda ba ta so. Ba a cilastawa. Har uwaye ba su da dama, domin akwai wata sahabiya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta kawo ƙarar mahaifinta. Take cewa ya Rasulullah, mahaifina ya aurar da ni ga wanda ba na so. Annabi ce ba kya san shi? Ta ce ba na san shi. Annabi ce a ta abu wannan auren. Ta ce ya Rasulullah, a bar shi, zan yi biyayya ga mahaifina, amma na yi haka ne don uwaye su san da cewa ba sa da dama su cilasta ɗiyansu mata su auri wanda ba sa so. Uba bai da wannan dama. Sai dai ka ba da shawara. Wani ya zo wanda kai kake son ɗiyarka ta aura, sai kai ta ba ta shawara, kai ta lallashinta, wance ina ganin wani ya kamata ta aura saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, yana da kaza, mutum ne mai mutunci, mutum ne mai kama mutane da daraja, mutum ne wanda ina sa ran zai riƙe ki da mutunci ko bayan rayuwata, mutum ne yana kimanta mu, mutum ne kuma ga alama zai iya ci da ki, zai iya kula da lafiyarki. Bi ma'ana ka kwaɗaitar da ita ga wannan mutumin da kake so ta aura. Amma ba za ka ce mata ba har abada ba ki auren wani, har abada sai kin aure wani, sai dai ki mutu ko ki kashe kanki.
Ko ki bar gidana. Wannan babban kuskure ne, bai halarta ga uwaye su yi haka, sun saba ma shari'a. Sai dai ku ba da shawara. Sai dai ku ba da shawara. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yake tausan Mugir, da zai iya tilasta Barira ta auri ta koma gidan Mugir, da sai ya tilasta. Saboda ni yadda yake tausaya masa, yadda yake ganin Mugir na kuka saboda son Barira, yadda yake ya ganin Mugir na bin hanya titi kwararo da sako na cikin garin Madina, in ya ga Barira ta wuce yana bin bayanta saboda ƙaunar da yake mata. Na san ko yanzu ko duk son da kake ma yarinya ko duk son da kake ma mace, ba za a ce ga ta can ta wuce titi kana bai da bayanta ba. Kana yawo duk inda ta yi, tunda an ce ma ga can ta zo shago kaza, ka zo wajen, ka zo kai ma shagon nan. To kaga yadda Allah ya jarabci Mugir dangane da wannan. To shine sai Barira, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna ma ashfa'u alfarma nake nema ma bi ma'ana Mugir. Qala, sai take cewa la hajata li fi, kawai bani da buƙata gare shi, bana buƙata koma gidansa, ba zan koma gidansa ba. Tunda Annabi shawara ce ka bani, zabi ne ka bani, ba umarnin ka ba ne ba, ba umarni ne ba. To kaga ceto, akwai ceto kyaukyawa, akwai ceto mai mummuna. Nan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman mata alfarma ne, Annabi na kamun kafa ne, Annabi na neman mata alfarma don ta koma gidan Mugir. Kaga wannan shine bi ma'ana man yashfa shafa'atan hasana, wanda ya ceto ceto mai kyau. Kaga akwai mummunan ceto. Shi duk lokacin da zaka neman ma wani alfarma, to kai mishi alfarma mutumin da ya cancanta da wannan alfarmar, kuma sannan alfarma kyaukyawa, ba alfarma da ta saba ma Allah madaukin sarki ba. Ai akwai ceto kamar da muka ce mummuna. Bari in baku misali daga cikin ceto mummuna. Akwai abin da ya faru daga Usama dan Zaid. Usama dan Zaid. Akwai wata mata zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ta yi sata. Lokacin da ta yi sata, Annabi sai ya ba da umarni abin da ta sata ya kai daidai abin da za a iya yanke mata hannu. Tunda Allah na cewa as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an nakala min Allah. Mabarawo namiji da barauniya mace idan sun yi satar abin da ya cancanta a yanke musu hannu, to za a kace musu hannu ne. Sai mu an auna abin nan da suka sata, shin ya kai mizanin a yanke musu hannu? Lokacin da ne ake yanke hannu. Kuma sai an bincika shin mutumin nan baya cikin matsala. Yanzu mutum ya saci jika 5, mutumin da ya saci jika 2, mutumin da ya saci dala 100, akan dala 100 ko akan jika 5 sai a yanke mutum hannu? A ba a yanke hannu haka ne. Sai abin da ya kai daidai mizanin da za a yanke masa hannu. Koko bi ma'ana uba ya saci dukiyar ɗansa, kaga komi yawanta ko miliyon 100 uba ya sace ma ɗansa ba a mai ba sata ba ce. Ba ma a zana bisa sata bale a ce yanke mishi hannu. Don haka in kana da dukiya ubanka ya sace su, ya ci banza. Ya ci banza ko bai da zunubi. Bai da zunubi. Ko ka ba tsoho ajiya na kai kuɗin aure, kuɗi suna ta taruwa, tsoho sai ya ga wata yarinya ce shi ma ta birge shi, ko ga wata sakangawa can. Tsoho ya kai kuɗi ya yi armi ne, kai ko ana nan ana jira ka samu wanda za ka so, ka ce tsoho ina kuɗi, tsoho ya ce na armi yarinya ka. Ba ka da abin da za ka yi, sai dai ka ce ranka ya ɓaci, amma babu bai saba ma Ubangiji ba. Sai dai a ce tsoho bai kyauta bai bari ɗan shi ya aure, amma ya bai saba ma Ubangiji ba. Saboda Annabi ya ce da dukiyarka da kai da dukiyarka duk na mahaifinka ne. To ko mutum ya saci kayan abinci, yunwa ta kama sai ya sata saboda abinci, ba a yanke mai hannu. To wannan matar zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi sata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka duba abin da ya cancanta a yanke mata hannu, sai Annabi ba da umarni cewa wannan matar, wannan yarinyar a yanke mata hannu. Wannan tana daga cikin kabilar Mahzum. Wannan kabila ce daga cikin mafi ɗaukakar kabilar Larabawa. Kabila ce da ta shahara, ɗaukakkiyar kabila ce. Wannan matar ta fito daga cikin wannan kabila. Yanzu sai mutane ke ganin wannan yarinyar tana da ɗaukaka, kuma ga ta hito daga cikin mafificiyar kabila daga cikin kabilar Larabawa. Sai ake ta tunani ya za a yi a samu wanda zai zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam dan shi neman mata alfarma a ƙyale ta. Aka ta bincike wa ya kamata a tura, wa Annabi ke jin nauyin shi, wa Annabi ke jin kunyar shi, in ya nemi alfarma wurin Annabi, Annabi zai saurara mai. Sai.
Sai aka ga akwai Usama dan Zaid. Kun san shi Zaidu mahaifin Usama yana ɗaya daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙauna. Kun san asalin Zaid bawa ne nawa na Khadija matar Annabi, sai ta ɗauke shi tabba Annabi shi tun yana ɗan ƙarami. Yanzu Annabi sai ya ɗinta Zaid saboda son da Annabi yake ma Zaid, har Annabi shi laye cikin garin Madina ya ce daga yau za a kiran Zaid ɗan Muhammad. Annabi ya yi shi tabannin shi, za a ce mishi Zaid ɗan Muhammad. Duk cikin garin Madina ce ma ake Zaid ɗan Muhammad saboda Annabi yadda yake son shi. Wasu ma sun ɗauka cewa shi Zaid kin ɗa ne da Annabi ya haifa da gare shi. Annabi na son shi, kuma shi ne Annabi ya nemo mishi aure. Da za a nemo da zai aure shi, Annabi ya shige gaba wajen nemo mishi aure, ya aura masa bi sunan matarsa Zainab. To ba mu so mu shiga wannan dogon bayani. To shi Zaid ya samu ɗa, ya aihu, da ya aihi ɗa sai ya aihi Usama. To kuma irin soyayyar da Annabi yake ma Zaid sai ta koma kuma ga Usama. Annabi na son Zaid kuma yana son Usama. An gane ko? Yana son ɗa kuma yana son mahaifinsa. Kenan shi Usama kamar matsayin shi ka yake gawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu sai aka ce a tura Usama ya je ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya nema ma wannan mata alfarma na cewa ka aiki hannunta. Usama kurum ya yarda, sai ko ya dago kafa ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ina neman ma wannan matar saboda ɗaukakar kabilarta, saboda ɗaukakar da suke da, a yi mata alfarma ka yanke hannunta. Nan da nan sai aka gana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baci, aka ga huskar Annabi ta canza. Kurum Annabi sai ya tashi ya hau bisa minbari. Annabi na cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innama halaka man kana qablakum, abinda ya halakar da mutanen da suka gabace ku, abinda ya halakar da su, Allah ya halakar da su shine in mai girma yayi abin da ya kamata a mai haddi, sai a tausaya mai, a ce mai wani mai kuɗi ne, wani mai ɗaukaka ne, wani kaza ne, sai a ɓadda wannan hukuncin. Amma in talaka mai rauni yayi abin da za a mishi haddi, shi sai a zartan mai da wannan haddi, saboda bawan Allah ne, bai da kowa, bai da wani matsayi, bai da wasu mutane da za su yi kama kafa. Annabi ya ce abin da ya sa Allah ya halakar da waɗanda suka gabace ku kenan, yin alfarma ga maɗaukaki wanda yake bawan Allah kuma sai a ƙyale shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ina rantsuwa da Allah, ina rantsuwa da Allah, da Fatima diyar Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ta yi sata, yake cewa wallahi sai na yanke hannunta. To kaga wannan shi ceton da ya menene alfarmar da ya nema mummuna alfarma ce. In haƙƙin Allah ne ba a zuwa a nemi alfarma, a ce wani a ƙyale shi, wani ya hukuncin da za a mai bulala ko a mai hadisi a ce a ƙyale shi, wannan ya saba ma Allah. Alfarmar da kake ma mutum shine mutum na neman wani abu, kai kuma kana da dama na ka sa baki dan mutum ya samu wannan abu, sai ka sa baki. Za ka samu lada mai girma dangane da wannan sa baki da kai. Shine shafa'a, shine ceto, shine alfarma. Kenan mu yi ƙoƙari in mun kaga ɗan uwanmu na neman wata alfarma ko yana neman wata buƙata ko yana neman wani abu, mu sa baki don ya samu. Yana neman aiki ne, ina da baki wajen wannan mutumin da yake son aiki wurin shi, sai in zo in gan shi in ce wani ya cancanta da wannan aiki, a ɗauke shi. Kaga kayan alka neman masa alfarma. Wani na da wata buƙata wurin wani, sai ka nema masa alfarma da ya samu. Yana azalu san shi dan ya samu aiki wuri kaza, yana son kaza, sai kai ka nema masa alfarma wurin wannan mutumin da yake son wannan abu. Kai da wanda ya wannan alkhairin duk ladan ku guda ce, in dai ka tsaftace niyyarka. Shi yasa duk lokacin da muka ga ƴan uwanmu da buƙata, mu yi ƙoƙari mu rinka sa baki mu nema musu alfarma wajen waɗannan ƴan uwa. Maliki cewa babun islahi bainan nas.
باب الإصلاح بين الناس. قال الله تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. وقال تعالى: والصلح خير. وقال تعالى: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. وقال تعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Na'am, ci gaba.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة. متفق عليه. ومعنى تعدل بينهما تصلح بينهما بالعدل.
Malam yake cewa babul islahi bainan nas, babi na 31, babi da yake magana kan sulhu tsakanin mutane. Shine babul islahi bainan nas, yin sulhu tsakankanin mutane. Mutane ne guda biyu ko wasu jama'a ne suke samun rashin jituwa ko ba sa shiri, to ku yi ƙoƙari ku sulhu tsakaninsu. Shi ne ma'anar wannan babi, abin da zai karanta da mu kenan, alkhairi da ladar da ke cikin yin sulhu tsakanin mutanen da ba sa jituwa. A anguwarku ko a kasuwar da kake kasuwanci ko a ma'aikatar da kake aiki ko a majalisin da kake zama ana hira, ka san akwai wasu mutane guda biyu da ba sa magana ko ba sa shiri ko wani abu ya shiga tsakankaninsu, to ku yi ƙoƙari ku yi musu sulhu, a tabbatar da an shiryar da su. Shi ne ma yake cewa babul islahi bainan nas. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa la khaira fi kathirin min najwahum, babu alkhairi mafi yawancin ganawarsu. Annajwa, abin da ake kira annajwa, ganawa ce ta ɓoye tsakaninka da wani, shine ma'ana annajwa. Allah ce babu alkhairi a cikin mafi yawan ganawar da mutane ke yi. Sai Allah ya keɓance wasu al'amurra guda biyu, yake cewa illa man amara bi sadaqatin, sai dai ganawar da aka yi umarni da yin sadaka. Ga wani can bai da abincin ci, ga wani can yana cikin matsala kaza, dan Allah ai ƙoƙari mu taimaka masa. Wannan ganawar akwai alkhairi cikin ta. Allah sai yake cewa au ma'rufin, ko ganawar da aka yi wajen tabbatar da ayyukan da'a. Ma'ruf su ne ayyukan alkhairi. Ya kamata mu yi karatu wuri kaza, ya kamata mu yi kaza, ya kamata mu kai kaza, an yi rashin wancan wuri, ya kamata mu kai kaza, marayi na nan ba sa da abincin ci anguwa kaza, ya kamata mu taimaka musu. Shine al-ma'ruf. Sai Allah yake cewa au islahin bainan nas, ko sulhuntawa tsakanin mutane. Mutane ne ba sa jituwa, sai ku yi sulhu tsakankanin su. Kenan Allah yana nuna mana a wannan aya cewa dukkanin wata ganawar da al'umma ke yi, jama'a ke yi, babu alkhairi mafi yawancin ganawa, sai dai a ta hira, wani bi ma sai dai a ta sabon Allah. Sai Allah ya ce sai waɗanda suka zo da al'amuran nan guda uku. Na farko sai Allah ya ce illa man amara bi sadaqa, ko gana wanda aka yi umarni da yin sadaka, aw ma'rufin, ko gana wanda aka yi ta saboda aka yi bi ma'ana a kyautata wa mutane, ayyukan alkhairi. Mun ka gana dan mu tabbatar da wasu ayyukan alkhairi. Aw islahin bainan nas, ko muka gana dan mu yi sulhu tsakanin wasu mutane da ba sa shiri. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki cewa sulhu khair, shi sulhu alkhairi ne. Duk lokacin da za a yi sulhu to a tabbatar da alkhairi ne. Mutane ne guda biyu ba sa shiri, ko mata da miji, ko aboki da aboki, ko ƴan uwa da ƴan uwa, ko dai ko su wane ne matsayin su na musulmai ba sa shiri da juna. To Allah ya ce wa sulhu khair, shi sulhu alkhairi ne. Kuma yayin da aka zo wurin sulhu, idan aka ce sulhu za a yi, to dole ne kowanne daga wani ɓangare sai ya sariyar da wani haƙƙinsa. Ba za a ce a yi sulhu ba kai ka riƙe ka ce sai abin da kake so shine za a yi daga cikin waɗanda ake sulhuntawa. Har abada wannan sulhu ba zai yi ba. Dama ka'idar sulhu shine ni in sassabto in ina da 100% kan wata magana da nake kanta, sai in sassabto in dawo ko 70 ko 80. Shi ma wancan ɗan uwan nawa in yana kan 100% sai shi ma ya sassabto ya dawo 40 ko 50, sai a haɗu, sai kowa sai a yi sulhu. Amma ba ni cewa abin da nake kansa sai dai a yi a dogara ko a tabbatar da abin, to haka ba mai son sulhu ba ne wannan. Dama ka'idar sulhu sai kowa ya yi ne. Haka aka samu Annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da Annabi ya samu matsala da matarsa Sauda. Yayin da Sauda ta lura da cewa Annabi ya rage ƙaunarta, Annabi bai son ta kamar yadda yake son ta a da. Ta ga irin yadda Annabi ke mu'amala da ita, Ba kamar yadda yake mu'amala da ita ne a da ba. Ta lura, ta ga wani canji dai ba kamar da ba. Sai tana jin tsoron ka a ce annabi ma ya sake ta. In kuma annabi ya sake ta, ta ci baya. Yanzu sai ta kira annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa, ya ma'aikin Allah, ina neman alfarma, haƙƙina na sariyar da shi na kwanan aure, na bayar da shi ga Aisha, ko na bayar da shi daga cikin ɗaya daga cikin matan da kake ƙauna. Amma ya Rasulullah, ina son ka bar ni, kakka sake ni, dan in zamna a matsayin matarka, in mutu a matsayin matarka, kuma ranar tashin kiyama in zamanto daga cikin matarka gidan aljanna. Ta ce amma dukkan haƙƙina na zamantakewa na aure na sarayar da su. Kaga ta yi mi? Ta sarayar da wani haƙƙinta. Kaga sulhu ne. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam sai kuma ya riƙe ta mi a matsayin matar shi, kuma bai yi ba, bai sake ta ba. Kaga annabi bai sake ta ba, ya riƙe wani ɓangare na sulhu, sannan ita kuma ta saryar da wani haƙƙi nata, kuma shi ma annabi ya saryar da wani haƙƙin shi na mi, na yin saki, tunda annabi na da dama ya sake ta. An gane ko? Yana da dama ya sake ta. Duk da musulunci ko annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo ya faɗa mana dalilin da ya samu ya riƙe ƙaunarta. Wannan sirri ne tsakanin mata da miji. Ba annabi ba dole sai ya zo ya faɗa mutane ba cewa, kuma ba dole sai ka faɗa mutane ba kai ma wasu matsaloli da suke faruwa tsakaninka da matarka, in ba ka yarda da mutum ba kuma kana neman shawara gare shi. Annabi sai bai sake ta ba, annabi ya riƙe ta. Kaga har ta rasu da gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ranar tashin kiyama tana daga cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. To ko yanzu in mutum na da mata yana da suna samun matsala, mata ta iya ba khususiyya ce wannan ta annabi. Idan kaga kana da mata tana da ɗiya, kuma ita tana jin tsoron ka sake ta, kana iya bi ma'ana ka barta ta zauna a matsayin matarka, amma kuma babu zancen kwana aure da ita in ta sare da wannan kwana. In ta sare da ni, ta sare da wannan kwana aure tsakanin. To shine Allah yake cewa duk lokacin da za a yi sulhu sai wani ya sarayar da wani haƙƙinsa. Allah yake cewa wa sulhu khairi, shi sulhu alkhairi ne. Qala ta'ala, Allah yake cewa fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Ku ji tsoron Allah ya ku mutane, ku yi sulhu tsakankaninku. Waɗanda suke kiyayya Allah ya kira su ya ce ku ji tsoron Allah kuma sannan ku yi sulhu tsakankaninku waɗanda ba sa shiri da juna. A yi sulhu. Ba a so musulmai su zauna suna kiyayya da juna har su mutu haka. A ana so a yi sulhu. Shi yasa Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu, ku sulhunta, zata bainakum, a tsakankaninku ku sulhunta. Qala ta'ala, Allah yake cewa innamal mu'minuna ikhwa, lalle su musulmai ƴan uwan juna ne. Musulman Makka, musulman Madina, musulmin China, musulmin Amerika da musulmin Niger duka ƴan uwa ne. Sai Allah ya ce fa aslihu bayna akhawaykum, ku yi sulhu tsakanin ƴan uwanku. Idan kun ga musulmai guda biyu ba sa shiri, ko wata kabila da wata kabila ba sa shiri, to ku yi ƙoƙari ku musu sulhu. Ku yi ƙoƙari ku yi musu sulhu. Hadisi na farko shine wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Hurairah da Allah ta tabbata a gare shi, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah tsira da aminci Allah ta tabbata a gare shi yana cewa kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa, dukkan wata gaba da take cikin jikin ɗan adam akwai sadaka kanta. Bi ma'ana zai iya yin sadaka da wannan gaba, bi ma'ana zai yi wani aikin alkhairi da wannan gaba dan ya samu lada. In hannu ne zaka yi sadaka da shi, in baki ne zaka yi karatu alqur'ani da shi, zaka yi wani aikin alkhairi. Shine ma'anar dukkanin wata gaba da take cikin jikin ɗan adam akwai sadaka kanta. Kullu yawmin tatlu'u fihi shamsu, duk wunin da rana ta hutu a cikin sa, ta'dilu bayna ithnaini, kai sulhu tsakanin mutane guda biyu, sadaka, shi ma sai ka samu sadaka. Mutane guda biyu ba sa shiri sai kai sulhu tsakanin su suka sulhunta, kana samun ladan sadaka. Wato inu rajula fi dabbatihi, ka taimaki mutum akan dabba hawansa, ka taimaka mishi, fatah miluhu alaiha, ka taimaka mishi dan shi hawa saman wannan dabba. Aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko ka taimaka mishi ya dora kayan shi saman wannan dabba. Sadaka, shi ma sadaka ne. Wannan hadisi za mu ci shi a gurguje, mun yi karatu kansa. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa, magana kyaukyawa ka faɗa ma ɗan uwanka musulmi ko ka faɗa ma musulmai ƴan uwanka, shi ma sadaka ne. Kaga mafhumul mukhalafa, faɗin bakan magana, kaga shi kuma zunubi ne kenan ko ka faɗa ma ɗan uwanka magana mummuna baka. To annabi ya ce wal kalimatu tayyiba, ka faɗa ma ɗan uwanka magana mai daɗi, in dai ba ƙarya ce ba, sadaka, shi ma kamar sadaka ne.
Wa bi kulli khatwatin tamshiha ila salati sadaqatun. Dukkanin takon da zaka yi dan ka tako daga gidanka ko daga shagonka ko daga inda kake zama, kayo arwalla ka tako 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 zuwa masallaci, dukkanin tako sai an baka lada kamar kai sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa tumitul adha an tariqi sadaqa, gusar da abun cutarwa saman hanya shi ma sadaka ne. Kaga wani abu mai cuta mutane, kaya ce, kwalba ce, abun cutawa ko menene, ka gusar da shi sai ka samu lada kamar kai sadaka. To ina ga wanda zai kawo abun cutarwa? Kaga shi kuma wannan laifi ne, musamman yanzu lokacin damana zai zo, musamman masu kofofin gida za ka iske mutum zai azo su kututturan itace da wasu manyan-manyan duwatsu har sai ya ma shigo saman hanya. Kai da ya kamata ma ruwa na kwantawa ɓangare guda, sai kai mutane dabra kusan hanyar gidanka ma su wuce, ka kamo ƙasa ko ka samo tsakuwa ka zuba dan a rinka wucewa ka samu lada. To ba haka mutum zai ba, wani ma hanyar ta gwamnatin wa zai ƙara zaɗowa duk mamaye cikin hanya, tsakiyar hanya ya jera duwatsu, ka a hawa ka a bi ta gidan shi, sai dai mutane su ga cikin ruwa ko su fada cikin rami. Wannan kuskure ne, bai kamata ba. In kana gudun ka abi ta dabra katangar ka ta faɗi, samu ƙasa ka zuba kai ciko, waɗanda sun kabi alkhairi za ka samu. Ba mamaki ta wannan hanyar fa Allah ya shigar da kai aljanna. Wani sahabi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wucewa ne ake yi saman hanya, icci na bugun mutane, rahun shi yana afkan mutane, kurum ya zo ya sa icci, gatari ya sara wannan rahun da ke bugun mutane suna wucewa. Ta wannan sanadiyar Allah ya shigar da shi aljanna. To ina kai da zaka kawo kaya ko ka kawo itatuwa ko ka kawo duwatsu, wani ma bai sani ba yana bisa moto yayi gudu, bai san da duci ba, kurum sai shi taka, kuma kai ka aza shi wai ka abi hanya, ka abi hanya. Wannan kuskure ne, ya kamata mu gyara. To Annabi ya ce wa tumitul adha, ka gusar da abun cutarwa saman hanya sadaka ce. Annabi sadaka ne, muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim ya fitar da shi. Ma'ana malaka cewa ta'dilu bainahuma, kai adalci tsakankanin mutanen nan guda biyu shine tuslihu bainahuma bil adl, kai sulhu tsakankanin su ta hanyar adalci. Mu ƙara wannan hadisi. Wa an Ummi Kulthum bintu Uqbata ibni Abi Mu'ayth, radiyallahu Allah ta'ala tabbata a gare ta, qalat, take cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji Annabi Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa laysal kadhabu, ba maƙaryaci ba ne, alladhi yuslihu bainan nas, wanda yake sulhu tsakankanin mutane, ba maƙaryaci ba ne ba. Fayanmi khairan, yana isar da alkhairi, bi ma'ana yana isar da alkhairi, ma'ana fayanmi ma'ana yuballighu, yana isar da alkhairi wurin wancan, yana isar da alkhairi wurin wancan, shine ma'anar fayanmi, yana isar da alkhairi. Aw yaqulu khairan, ko shi faɗi alkhairi. Ba makaryaci ba ne ba mutumin da yake sulhu tsakankanin mutane. Mutane ne guda biyu ba sa shiri, ka sani, sai ka haɗu da wani da ɗan uwa wanda bai ɗan uwan gudan wanda bai shiri, sai ka ce mishi ka faɗi wani alkhairi dangane da wancan, ka ce ai jiya na haɗu da wani yana ta yabonka, kuma yana cewa kun samu saɓani, jiran yake yi ya ganka dan ya nemi gafararka, kuma ya tabbatar da cewa shi ne bai da gaskiya, amma yana jin nauyin shiga ka shi faɗa ma. Kaga zai jin dandan daɗi daɗi, irin haushin da yake ji, irin ƙiyayyar da take tsakanin su, in 100% ne yanzu za ta dawo 60 ko 70 cikin 100, zai ɗan shi wani abu da na sassauci na wannan, kuma alhali shi wancan bai ma san da zaman ka, bai ma turo ka ba. An gane ko? Kuma sannan ka koma wurin wancan shi ma sai ka zo ka faɗi irin abin da ka faɗi game da wannan. Kaga kana ƙoƙarin kai sulhu tsakankanin su. To shine nan wannan Ummu Kulsum take cewa laysal kadhab, wannan abin da kake faɗi ba ƙarya bace ba. In muka duba asalin shi ƙarya ce, tunda bai turo ka ba kuma bai ce ba, ka yi mishi ƙarya. Amma Annabi ya ce laysal kadhab, wannan ba maƙaryaci ne ba, alladhi yuslihu bainan nas, mai yin sulhu tsakankanin mutane, ba maƙaryaci ne ba. Shi faɗi alkhairi na dan shi sulhu tsakankanin su, har ma shi zamanto ya haɗa su sun daidaita, tare da mi, tare da shirya ƙarya tsakankani. Zai zo shi tafka wancan ƙarya, shi faɗa ma wanga ƙarya, shi faɗa ma ƙarya, dan dai mi, dan dai a samu sulhu. Wannan ba ƙarya bace ba. Muttafaqun alaihi, hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya ta Muslim an samu ziyadatu, an samu ƙari. Qala, take cewa a cikin riwaya ta Muslim take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walam asma'uhu yurakhisu fi shay'in mimma yaquluhu Nasu. Take cewa Ummu Kulsum take cewa ban taba jin annabi ya yi rangwame ba dangane da ƙaryar da mutane ke faɗi, illa fi talatin, sai a cikin abubuwa guda uku. Babu inda annabi ya rangwame a yi ƙarya sai akan abubuwa guda uku. Kenan ƙarya uku a cikin waɗannan wurare uku sun halatta, ya halatta kai ƙarya. Shine take cewa walam asma'uhu yurakhisu fi shay'in mimma yaquluhu an-nas. Ban taba shi annabi yayi rangwame dangane da ƙarya ba dangane da abin da mutane ke faɗi, illa fi thalasin, sai a cikin abubuwa guda uku. Ta'ani tana nufin alharba, wurin yaƙi. Ya halatta mutum ya yi ƙarya in an zo wurin yaƙi. A'a, ka taho sai ka gamu da wani kahiri, sai yake cewa shin al'umman musulmai su nawa ne? Alhali kai ka san ba su ci su 10. A sai ka ce a ai sun kai su 5,000. Kaga kayi ƙarya dan ka raunanar da su, ka raunanar da su, kaza zai koma wajen mutanen shi ya ce ai kai kuma musulmai yawa gare su, kuma ga manyan manyan makamai, yanzu mun samu labari, kuma ƙarya kake yi. Wannan ƙarya ya halatta. Kenan ƙarya ta farko da ya halatta mutum shi shine yayin yaƙi. Ya halatta wurin yaƙi idan mutum ya ƙarya ba a rubuta mishi zunubi. Na biyu sai take cewa wal islah bainan nas, sulhu tsakankanin mutane. Ka zo ana mutane guda biyu suna gaba, suna kiyayya, sai ka yi sulhu tsakankanin su ta hanyar ƙarya. Ka zo wurin wani ka ce wani ya ce in ce ma kaza, shike shine bai da gaskiya, shike da laifi, da Allah ka yafe mishi. Ka zo wurin wani ka ce kun yi magana da shi cewa ya aiko ka dan ka neman mai gafara. Kaga duk ƙarya ce. Asali lada ma za ka samu wannan wuri, ba za a samu zunubi ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa hadithar rajuli imra'atahu wa hadithal mar'ati zawjaha. Labarin da namiji zai bayar ma matar shi na ƙarya, da kuma labarin da matar da ita ma za ta ba da labari ga mijinta kuma ƙarya ce, shi ma wannan ba a rubuta mata ƙarya. Shine ma'ana wa hadithar rajul imra'atahu, labarin da namiji ke yi da matar shi. Ka zo ka yi ma matar ka ƙarya, wannan ba a rubuta mata ƙarya. To amma kun san na sha bayani ba, ƙaryar da ake nufi a nan shine ƙarya ta soyayya. Kai wance duk duniya gaban ga kamar ki ba, na hanga na diba na ga babu mai kyaukyawa kamar ki, kuma ƙarya kake yi. Ka san akwai wata ba mamaki ba kana nan kana ƙoƙarin mata kishiya, amma ka zo kai ta ɗaɗa ta, ka ta ɗanɗana abincin ta, ka ce ban taɓa ganin mata wadda ta yi abinci kamar ki ba. Ba mamaki kuma kana nan ka ji ba gishiri. Dan dai mi? Dan dai ka ɗaɗa ta, ka kai mata ƙarya. Ya halatta. Domin buɗe wannan dan a samu soyayya da ƙaunar juna, dan a samu sulhu tsakankanin miji da mata. Amma bai halatta ka zo kai mata ƙaryar da za a gane cewa tabbat ƙarya kake yi ƙiri-ƙiri. Ka zo ka ce mata ai ka kai mata kwamfili biyar wajen mai ɗinki, ya ce dan nan zuwa sati guda za a kawo su. Kaga wannan kai mata ƙarya, kuma ba mamaki kan wannan ƙarya da kai hitina ta abu. Duk abin da ka faɗa mata ba za ta yarda ba. Ko kai mata wata ƙarya dai wadda ƙaryar da ake so kai ita ce ƙarya ta soyayya, ƙarya abin da zai ƙarfafa maka ƙaunarka da kai da ita. Domin shi zamantakewa ta aure dole sai mutum an zo, shi yasa aka rangwamta yin ƴan ƙarairayi cikin zamantakewa ta aure, saboda in ba da irin wannan ba zama ba zai yi ba, zama ba zai yi ba. Shi yasa dole maza sai kun san wa irin yadda ake zama tsakanin mace, yadda ake yin zama tsakanin mata, musamman ma Allah ya hore ma kana da mata sama da ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Dole sai kun karanci yadda ake zamantakewa ta aure. Dan in mutum bai karanci zamantakewa da mata ba, wallahi zai zama cikin kullun cikin tashin hankali, kullun zai zama tuwa cikin baƙin rai, kullun tension ba zai taɓa rabuwa da shi ba. Sai da ƙarya zama da mata, kamar da ce kuma, amma ba irin waɗancan ƙarya da aka faɗi ba. Mace ce ta zana ma tana son a yi mata kaza, tana son a yi mata kaza, ta zana ma abubuwan da sun yi ƙarfinka, sai ka ce ai wanga abu abu ne mai sauƙi, amma kana nufin wurin Allah. Duk da ka san abin da ya ƙarfinka ba za ka yi ba, ko ba za ka iya yin shi ba, amma sai ka ce a wannan abu ƙaramin abu ne, abu ne mai sauƙi, Allah shi kawo kuɗi, shi ke nan an wuce wurin ba. To amma ta zana ma abubuwa kusan biyar ka ce kai ba ka yi, to tashi hankali ba za a yi, kai ba za ka huta ba, ita ma ba za ta huta ba. Ce za a yi wata ran ma sai ka ga wannan abin da ta ce ma an yi kwana 2 sati guda sai ka ga mata mace kwata-kwata za ta bar shi. To shi zama da mata sai an karance shi. In mace ta ce tana son abu, kai ka ce ba ka yi.
Yi mata dubara ce kana yi. Yau da gobe, yau da gobe. In ta ce kakawa na abin nan da aka ce za a yi har yanzu ba, sai ka ce insha Allah ina nan ina yi. Kuma abu ne mai sauƙi. Ka ce za ka yi, kaga karya ce ka yi, kai kuma dama ba ta yi. To wannan karya ba karya ba ce ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa labarin da namiji zai bayar da matar shi na karya, shi wannan ba karya ce ba. Ko ita ma mace ta ba da labari na karya ga mijinta, tana ɗaɗa shi, tana yabon shi, tana cewa babu namiji kamar ka, kai ne namijin duniya, kai ne kaza, tana ɗaɗa ka. Ita ma wannan labari ba ƙarya ba ce ba, za a sa shi ƙarya ba ko da asalin sa ƙarya ce. To waɗannan su ne wuri uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarya ta halatta a wannan wuri. Na farko wurin yaƙi, na biyu sulhu tsakanin mata da miji, afwan, sulhu tsakanin mutane guda biyu da ba sa jituwa, na uku kuma ƙaryar da miji zai ma matar shi a cikin abin da yake ba haƙƙinta ba ne ba. Kuma muka ce a kiyaye ƙarya, akwai ƙaryar da bata halatta mutum yayi ba ko ga matar shi ce, sai ƙarya wadda za ta haɗa soyayya tsakanin mata da miji. To na yi alƙawari akwai tambayoyi guda biyu da za mu amsa, inda an kawo tambaya. Wannan mai tambaya ta farko yana tambaya dangane da yake cewa malam, bayan sallama da fatan alkhairi, yake cewa bayani kan iddar mutuwa, wake sanya mace kuma wake fidda ta. Iddar mutuwa yayin da mace ta bar duniya, yayin da mijin mace ya bar duniya, shine yake tambaya shin wake sanya wannan mata idda ta wankan ta kaba kenan, kuma sannan wake fitar da ita. To Allah maɗaukin sarki shi da kansa ne ya sanya mace ta kaba, kuma shi ya hidda mata lokutan da za ta hita idan ta cika waɗannan lokutan. A cikin suratul Baqara, ina shi bai wuce aya ta 243, Allah yake cewa wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Allah yake cewa wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suka cika daga cikin ku, kaga mutawaffa, kaga ma'ana mabniyun ne lil majhul, waɗanda suka cika daga cikin ku maza, wa yazaruna azwajan, sai suka bar mataye, suka bar matan aure, bi ma'ana suka bar matansu. Allah ce ya tarabbasuna bi anfusihinna, su matan nan za su zama jira, za su zaman jira tsawon wata 4 da kwana 10, tsawon wata 4 da kwana 10. Kaga wa yazaruna azwaja, sai suka bar mataye, kenan ma'anarsa za a kaddara masa fazzawjat, su matan da kuka mutu kuka bari, ya tarabbasna, za su jira. Kaga azwaj sai zamanto mubtada, ya tarabbasna sai zamanto mi kenan, sai zamanto khabar. Kenan matayen za su zamna jiran takaba arba'ata ashhurin wa ashara, mace za ta jira tsawon wata 4 da kwana 10. An gane ko? Kaga azwajan sai zamanto umumi ne, dukkanin matar da mijinta ya mutu ya barta, to za ta yi takaba tsawon wata 4 da kwana 10. To amma sai aka samu kuma cikin suratun nisa'i sughra, bi ma'ana suratul talaq, sai Allah ya keɓance wata mata, ita kuma iddata ba wata 4 ba ne da kwana 10, iddata ta haife abin da yake cikin cikinta. Allah yake cewa wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Mace da take da ciki mijinta ya mutu ya barta, to ita iddata ta kabanta shine ta haife abin da yake cikin cikinta, ko ta hanyar aihuwa ko ta hanyar bari. Wannan shine jumhur, abin da malamai mafi yawancin malamai suka tabbatar da cewa iddar mutuwa ta matar da mijinta ya mutu ya barta in tana da ciki shine ta haihe abin da yake cikin cikinta, ko da da kwana 4 ne. Inda mijinta ya mutu ya barta da ciki tana haihuwa, ta kare mishi ta kaba. Duk da akwai sauran daga cikin malaman da ke ganin sai ta yi wata 4 da kwana 10. Ana fahimta ko? Akwai malaman da ke ganin haka, amma jumhur kuma za mu ganin waccan ayar take cikin suratul Baqara, za mu ga umumi ne, umumi ne wannan, bi ma'ana sai zo da azwaja sai zama to da umumi ne. Shi ma nan da Allah ce wa ulatu, Kaga shi ma umumi ne, ya shahi dukkanin wata mace mai ciki. To idan aka samu ga umumi ga umumi kuma an samu ta'arudi, kenan wancan azwajan ya shahi dukkanin macen da mijinta ya mutu ya barta tana da aure, sai ta yi wata 4 da kwana 10 iddan ta kaban da za ta yi. Kaga duk ya shahi mata aure. To kuma nan sai aka samu shi ma umumi wa ulatul ahmali, duk mace da take da ciki mijinta ya rasu, sai Allah ya ce iddata shine an yaba na hamlahunna, ta haihi abin da take cikin cikinta. Kaga mun samu ayoyi guda biyu da suke da ne sun ka samu cin karo, kuma dukkan su suna magana ne akan umumi ne, dukkan su umumi ne, sun shahi dukkanin mata. To abin da ka'idar da malamai ke badawa, idan aka samu aya da wata aya an samu ta'arudi sun ci karo, to sai a koma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai hadisin Subai'a, hadisin Subai'a. Subai'a tana da juna biyu, mijinta ya rasu, tana yin kwana 40 bayan rasuwar mijinta sai ta aihu. Yanzu akwai wanda yake bi ma'ana yana ɗaya daga cikin ɗan uwan mijinta. Yanzu sai ya zo yana neman aurenta, sai ta ce ba ta son shi. Sai ce a to ai duk da haka ne sai ta yi wata 4 da kwana 10. Da ta shi haka sai ta tako ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Abu Sanabil, wannan mutumin da yake son ya aure ta. Sai ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ta faɗa ma Annabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abu Sanabil yayi ƙarya, zaki iya yin aure tare da cewa aihuwarki shi ke nuna cewa kin hita daga cikin takaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya daura mata aure ga wanda take so, tare da cewa ba ta yi wata 4 da kwana 10 ba. Kaga ga hadisi wanda ya zo ya fayyace duk matar da ta mijinta ya rasu tana da ciki, idan ta haihi abin da ke cikin cikinta ta ƙara idda. Ko da da awa 2 ne ga miji can ma ba a turbuɗe shi ba, ta aihu, shikenan ta ƙara idda. Sai dai ta shi kumya saboda ƴan uwan mijinta kasu ga tana an ɗaura mata arme da wani da sauransu. Amma ya halatta da ta aihu ko ta yi bari, tunda Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana, ta haihi abin da ke cikin cikinta. Kenan dai magana mafi inganci, idan mace mijinta ya rasu tana da juna biyu da ta aihu, ta ƙara ta kaba. Kuma ita ta kaban nan da zaran kin ji labarin rasuwan mijinki, shi kenan kin shiga ta kaba. Ko an faɗa miki ko gaban ki ya rasu, in kina da kayan ado ko kayan kwalliya, in kina da abin nan jan baki ko wata kwalliya da kike, sai ki wanke ki goge. In kina da kayan kwalliya sai ki ciccire sarƙa, bi ma'ana ki sa kaya waɗanda suke na zaman gida. Shine an shiga takaba. Babu wata shirman tsohon da za ta zuwa ta ce sai ta saki ta miki wanka ko ta koya miki wata addu'a. Kayan kwalliya duk a ciccire. Zaman takaban da za ta yi tsawon wata 4 da kwana 10 shine babu kwalliya, ba sanya turare, ba sa kwalli, ba sa kaya masu kyawu. Sai dai a sa kayan da suke ba yabo ba fallasa. Za ta yi zama ne tsawon wata 4 da kwana 10. Ba a hita sai hita ta lalura. Babu kwalliya. Shine wa zaman takaban. Kuma tana cika wata 4 da kwana 10. Har da ta cika shi kenan ta haita. Babu wani karatu a baki wani littafi, babu wani a ce sai kin ci abinci iri kaza, babu wani abu a ce in rana za ta hitowa sai ka dibi ɓangare kaza. Duk waɗannan shirme ne da kuma al'ada ta ƙarya. Ana ɗora ma mata wahalhalu, ga tsananin mutuwan mijinsu kuma sannan ga tsananin wahalar da aka sa su. Akwai da za a ce ba ta cin abinci iri kaza, akwai da za a ce wai ba ta wanka babu wanki. Ana wanka, in wanka so 10 ma za ki yi ga yini sai ki. Ba a ce mace ba ta wanka ba. Kuma da zaran kin cika wata 4 da kwana 10, babu wani biki da za a yi, babu wata addu'a da za a kawo miki wani littafi wai ki rinka yi. Abin da ake so shine ki rinka yi ma mijinki addu'a, ki rinka neman masa gafara, Allah ya gafarta mishi. Babu wani karatu, babu wani abu da za a har wani dunki ake ma mata in wai sai wannan dunki za su sawa. To wannan shine takaba. Kina ƙara wannan kin ƙara takaba. Tambaya ta ƙarshe. Hmm? Lokaci yayi. Wannan yake cewa a sunna Idan mutum ya auri mace, a sunnance wane ne zai ɗauko wannan matar da ya aura? To sunna bata kayyade cewa ga mutumin da zai ta yi ɗauko ma amarya ba. Ko ka je ka ɗauko matarka in za ka iya, ko mahaifanta su zo su kawo ma ita, ko ‘yan uwanta su zo su kawo ma ita. Ba a ƙayyade ba wanda zai ɗauko mata. Za mu ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam aurensa yakan kawo, bi ma'ana akan kawo mishi amarya ne, akan kawo mishi matar shi. Kuma za mu ganin daga cikin magabata akwai waɗanda suke kawo ma waɗanda suka auren ma ɗiyarsu, suke kawo musu wannan mata. Bi ma'ana uba ya ɗauko ɗiyar shi ya kawo ta gidan mijinta, ko uwa ta ɗauko bi ma'ana ɗiyarta ta kawo ma mijinta matar shi. Ko in ka yarda da wasu abokanka waɗanda suke masu mutunci ne, ka yarda da su, kana iya tura su mutum uku ko huɗu su tai su ɗauko ma matar da ka aura. Amma sai dai a kiyaye, musamman zuwa ga matasa da masu ɗauko aure, ana so in mutum zai aure ya tsaya ya riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan musamman abin da ake yi yayin ɗauko amarya, musamman a cikin wannan gari, ya saba ma shari'a, kuma ya saba ma sunna, kuma ya saba ma al'adar musulmai. Na a tura abokai su zo su ɗauko wannan matar, a ɗauko ‘yan uwanta, ƙannan uwa da ƙannan uba, musamman ɓangaren mata, a kawo su cikin ɗaki, a kawo wannan amarya, a zo a aza ango da matala, shi ma yana zamne, ga ‘yan uwanta ga ‘yan uwan shi, musamman dai mata, ga abokan shi, a zo a tilasta wai sai mace da miji wai sun yi bizu. Kuma waɗannan ‘yan uwan fa za ka ga ko ƙauna uwa ko ƙauna uba fa da salularta za ta ce ma ɗanta ne fa, za ta ce mai shi ma matar shi bizu cikin jama'a. Wannan kaga yahudanci ne, ba ɗabi'a bace ta musulmai, kuma shi na nan abin da ake fama da shi cikin wannan gari kenan, sai waɗanda Allah maɗaukin sarki ma rahama. Kuma in baka yi ba sai a ce kai ɗan kaza ne, ko kai kaza ne, ko ɗan kaza ne. Ku ji tsoron Allah da ku masu ɗauko amarya, ku kama abokinku, da kun kawo ta bakin ƙofa, larura ta sa kun ɗauko mai, da kun kawo kuka sa ta, ku kama gabanku. In kun kawo angon ku sa shi, ku kama gabanku. Wannan shine a musulunci. Amma a ce sai an ɗauki hoton shi, ga amarya shi, ga matar shi, ga ƴan uwan shi, wai suna bisa cikin ɗaki, kuma wai a ce sai ya yi bizu, sai ya sumbance wannan matar. Ina kira ga matasa, ku ji tsoron Allah. Masu yin wannan ɗabi'a, ku ji tsoron Allah. Ku riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma kai in ka riƙe sunnar Annabi ma ana shakka ai ma haka. Ana shakka da wani cocktail ko da wani cocktail da wani menene da sauransu, wannan duka ya saba ma shari'a. Ku riƙe sunnar ma'aiki. In ka yi riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi tun ma cikin duniya za a fara baka tikitan shiga gidan aljanna. Tun duniya. Ka riƙe sunna. Shi riko da sunna nan duk sunan da aka kira ka, tunda an ka riko da sunna Annabi za a ce maka dan kaza ne, musamman irin sunan da ake ma duk wanda ya riko da sunna Annabi sai a ce dan izala ko wani dan izala ne. To wannan suna alkhairi ne wallahi. Alkhairi ne, kuma aljanna ce kamar aka baka tun duniya. An ce ma dan izala. Ka duba ka gani. In ƙarya ake yi ga wuri ka zo sai a ce a bari ga dan izala na ya zo. In sallah kake bi mai kyawu sai a ce sallah ta ne irin ta yan izala. In mace ta baka hannu kace baka amsa sai a ce kai halan wani dan izala ne. In biki kai baka yi abin da ya saba ma Allah ba ko aure sai a ce bikin yan izala ne. Kaga wannan shaida ce ta ne kamar wai kiyaye dokokin Allah babu mai yin shi sai yan izala. Ka taba shin wani mace ta bashi hannu ya ki amsa aka ce wani halan dan kala kato ne, ko wani halan dan shi'a ne, ko aka ce wani halan dan dariƙa ne? Ba a cewa haka nan, sai wa? Sai dan izala. Da aka ga wannan suna kamar ma menene tikiti ne shiga gidan aljanna. Allah ka tabbatar da dugadugan mu akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Sauran tambayoyi insha Allah sai sati mai zuwa, mun ci lokaci. Muna ba mutane haƙuri. Shi karatu muna yin karatu ne saboda al'umma. Da haka ko da lokaci yayi, akwai lokacin da za mu iya zarcewa mu ci gaba da karatu saboda amfanin al'umma. Ba hujja ba ne dan lokaci yayi a ce dole sai mun tsaya. Wannan shi ne. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.